Musulmi, barkanmu da wannan yammaci. Yammacin 14 ne ga wannan wata, watan Ramadan, a wannan shekara da muke ta hijiran fiyayyen halitta, manzon Allah Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, daga birnin Makka zuwa birnin Madina 1445. A gidayen miladiya yau muna 24 ga watan 3, 2024. Muna cikin wannan sura mai albarka, Suratul Zariyat, a ci gaba da jin kissoshi da Ubangiji Subhanahu wata'ala yake faɗi mana a cikin wannan sura, tun daga ainihin kisan annabin Allah Ibrahim alaihi salatu wassalam zuwa annabi Lut. Jiya mun ji kisan Annabi Musa tare da ainihin Fir'aun, sannan muka fara jin wani ɓangare daga cikin kisan annabi Hud tare da mutanen Sha'adawa, sare kuma da kisan annabi Saleh wanda za ta biyo bayan wannan kisan. Duka dai wannan abin nufi shine Ubangiji Ta'ala ya kulla alaƙar tunanin zuciyarmu da Alƙur'ani, ya kasance zuciyarmu ta yi laushi da maganar Allah, sannan gabanmu sun ji a nan take za su iya zartar da abin da Allah yake so kuma ya yarda da shi. Wannan shi yasa kake ganin ana juyar da mu, ana nuna mana ga abin da ya faru da waɗancan a jiya ko shekaran jiya. To mu da muke a yau, me muke ciki? In muna akan abin da suke a kai, to in sakamakon da aka yi musu mummuna ne, to mu tashi mu yi kanmu mu dawo abin da Allah ke so. Idan ko wata ni'ima ne Ubangiji Ta'ala ya musu, to mu tabbata a kai, kenan muna a daidai. Wannan yana daga cikin hikiman ambatan kissoshi a cikin Alƙur'ani. To haka muka fara ji a aya ta 41 a cikin wannan sura, Suratul Zariyat, wa fi adin. Za mu koma ta nan gurin sai mu ɗauki karatu. Fata na dai Ubangiji Ta'ala ya samu ni da ku cikin ahlul Qur'an, wanda Qur'ani zai musu ɗawainiya ranar gobe kiyama bayan irin yadda ya musu a wannan duniya. Akramakallah, bismillah.
بسم الله الرحمن الرحيم. وفي عاد إذ أرسلنا عليهم الريح العقيم. ما تذر من شيء أتت عليه إلا جعلته كالرميم.
Annabi Hud alaihi salatu wassalam an aike shi zuwa ga mutanen shi a wani wuri wanda yana kunshe cikin yankin Jaziratul Arab, watan yankin Larabawa, ko ka ce a yanzu yana nan ne a yankin ƙasar Saudiya, wanda wurin ana ce mai Hadramaut ne da kuma ainihin Oman. A wannan yankin ne aka samu inda aka aiki Hudu alaihi salatu wassalam. Malaman tarihi da musulunci da ƙididdiga suka ce yana arewacin Saudiya ne, wurin can gab da Oman ɗin ko Hadramaut. Don Ubangiji Ta'ala ya faɗi wurin wasu 'yan gidaje ne ɗan kufai haka, ba yawa gare su ba mutane, saboda su annabawan Bani Isra'il ya kasance sai ka samu gari kamar shika, to yanayin unguwannin da suke bayan garin, bayan akwai annabi a nan, to sai ka samu akwai wani annabi a can wajajen ko wasu annabawa. Shi yasa Ubangiji Subhanahu wata'ala ya ambata mana shi annabi Hud alaihi salatu wassalam, ya ce: "Wadhkur akha 'adin id anzara qaumahu bil Ahqaf wa qad khalat an-nuzur min bayni yadayhi wa min khalfihi." Lokacin da yake gargaɗin, Allah ya ce ai masu gargaɗi sun wuce gaba gare su ko baya gare su. Shine malaman tafsiri suka ce a kurkusa da su akwai wasu annabawan wanda su ma sun zo gargaɗi ga mutanensu, an aiko su a matsayin annabawa. Wannan wurin al-Ahqaf shine yake nan wurin da ake ishara da shi wajen Hadramaut ko Oman. Ubangiji Ta'ala nan ya kaddara musu su zauna. Amma wannan zaman da aka yi ba kafin ma a samu Saudiyan, in ban manta da tarihin baya ba, ai an samu Saudiya ne a daidai lokacin da aka samu Hajara da ɗanta Ismail. Annabi Ibrahim ya zo ya aje su, da ya aje su yi addu'a ga garin, Allah ya bunƙasa shi daga mutum biyu, mace da ɗanta. Rabbi ja'al hadha albalada aminan wajnubni wa baniya an na'budu al-asnam. Rabbi ja'al hadha albalada aminan warzuq ahlahu min ath-thamarati man amana minhum billahi wal yawmil akhir. Duka wannan ya faru ne daga matan Annabi Ibrahim Hajar, sai ainihin ɗan shi Isma'il. Waɗannan Larabawa daga Isma'il su ake ce musu al'arabul musta'riba. Su ko waɗancan Adi da Samud da sauransu su ne al'arabul badiya, wanda aka yi can an halakar da su, kuma Allah bai rage wani gyauro daga cikinsu ba. Da ma mun gane? To shine Ubangiji ta'ala ce ka ambata Adin idh anzara qaumahu bil Ahqaf wa qad khalat an-nuzur min bayni yadayhi wa min khalfihi, ya ce musu alla ta'budu illa Allah. Duka wannan ya ƙunshi wannan isa wa fi adin, ai a cikin abin da Allah ya yi ma mutane Adawa ko mutanen Annabi Hudu, Ubangiji ta'ala ce akwai abun lura. In arsalna alaihim rihal aqim, lokacin da muka tura musu wata bakarariyar iska, iskar da ba ta ɗauke da alkhairi, ba ta yaɗa albishir, domin iskar ruwan sama tana zuwa da albishir. Ubangiji ta'ala ya ce wa huwa alladhi yursilu riyah bayna yaday rahmati, shine yake turo iska. In iska akwai alamun ruwa cikinta, in ta zo ana ganewa. To irin wannan iskan daban take da irin wannan iskan. Wannan iskan malaman tafsiri sun yi maganganu a kanta, suka ce ita ce ake nufi da addubu, watan bakarariyar iska, iskar da ba alkhairi ciki. Wasu suka ce ana nufin guguwa. To ko dai wace iriya ce, iskan babu alkhairi cikinta, iskar tana zuwa ne da azaba. Ubangiji ta'ala ya aiko ma waɗannan mutanen wannan rihal aqim ɗin, iskar da babu alkhairi cikinta sai azaba. Domin a farko ai ba iskar ba ne ta fara zuwa. Ubangiji subhanahu wata'ala abin da ya fara turo musu shine girgije. Da girgijen ya zo sai suka ce hadha ardun mumtiruna, a wannan girgijen ko irin shi ne ake mana ruwa da shi. Allah ya ce bal masta'jaltum bihi, a abin da kuka gaggauta zuwan shi ne. Rihun fiha azabun alim, iska ce a ciki amma tare da azaba mai radadi a cikin shi. Tudammiru kulla shay'in bi amri rabbiha fa asbahu la yura illa masakinuhum kadhalika najzi alqawmal mujrimin. Ubangiji ta'ala haka ya musu hukunci a lokacin. To shine nan ma Allah ya ce tudammir, watan ma tadhar min shay'in, ba ta barin wani abu atat alaihi wanda ta je ta bankada, illa ja'alatu karramin, ba ce ta sa shi rididdigaggiyar rubabbe. Ko me wannan abu, dan adam ne, dabba ce, gini ne, bishiya ce, haka take radaddagar da shi ta rubar da shi nan take. Saboda mene? Ita iskan halinta kenan, in dai ta bugi abu to yanzu zai lalace. Jama'a mun fahimci wannan ko? Wannan ita ce iskan da Ubangiji ta'ala ya aiko wa waɗannan mutanen. Sakharaha alaihim mene? Sab'a layalin wa thamaniyata ayyamin husuman fatara alqawma fiha sar'a ka'annahum a'jazu nakhlin khawiya. Ubangiji ta'ala haka ya halakar da waɗannan mutanen, ai arsalna alaihim rihal aqim. Ubangiji ta'ala ya aika musu da wancan iskan, su kuma daga nan to nan ne kuma tarihinsu ya ƙare. Daga halakar da su ba a rage kowa ba, face annabin da Allah ya tseratar da shi da wasu ‘yan kaɗan da suka yi imani da su. Da su ma dai malaman tarihi suka ce suka tafi garin Babila ko garin Baitul Maqdis, suka je a can sai suka rasu. To daga nan ba a ƙara jin ɗuriyan sauran gyauran waɗanda za a ce waɗannan Adawa ba ne. Daga nan shi kenan su ma suka ƙare. Kenan a yanzu Ubangiji ta'ala yana tabbatar mana ba sauran gyauro irin na wannan halitta na irin waɗannan mutanen, da wanda ma suka yi imani da wanda ba su imanin ba, duk Ubangiji ta'ala ya ƙarar da su. Wancan ta hanyar azabtar da su da azaba ta iska mai raɗaɗi, waɗannan kuma ajalinsu ya kai ƙarshe, su ma suka kwanta suka mutu. Shikenan Ubangiji ta'ala ya rufe shafinsu. Amma me suka yi? Gashi lokacin da ya zo yana musu gargaɗi, yana musu nasiha, Sai suka ƙi karɓa, suka ƙeƙashe, suka ga a to su irin ƙarfin da suke da su, amma har wani zai zo ya ce wai akwai wata irin azaba da za a yi ta halakar da su. Sai Ubangiji ta'ala ce to bari a aiko iska. Iskar da ɗan adam shi a yadda ya saba da ita shine iska tana taimaka mai, ko dai a rayuwa yana shaƙa, ko busar da wasu abubuwa da ɗan adam ke so a busar da su, ko ta zo ta kawo mai bishara za a saukan mai da ni'ima na ruwan sama. Irin haka ne Ubangiji ta'ala ya saka su, amma a ƙarshe suka zama abin da suka cika da shi ke. Wanda irin wannan iskan a hadisai na manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam ya faɗa na ƙarewan duniya, ya faɗi irin wannan iskan ko kuma wannan mai kama da ita ne amma ga mummune wanda za ta zama musu rahama. Rana sallallahu alaihi wasallam ya faɗi zuhuru Dajjal, bayyanan Dujal da zai zo a ƙarshen zamani. Sannan akwai Almahadi almuntazar, Mahadi wanda shi ma zai zo a ƙarshen zamani. Idan duka waɗannan suka wuce, za a zo a yi wani zamani masu imanin da suka rage a cikin al'umma. Za su sallam ya ce bayan la'asar da sakaliya Allah zai aiko da wata iska mai daɗi. Wannan iskan in Allah ya aiko da ita, da masu imani sun shaƙa sai gyangyaɗi, daga wannan gyangyaɗin shi kenan ba za su farka ba su. To manzo sallam ya ce daga wannan iskan Allah ya gama tsince duk wani mutumin kirki. Daga nan waɗanda za a bari to shirar khalqin lahi, mafi sharrin halitta su za a rage a wannan lokacin. Allah ya kiyaye. To irin wannan za ta zo amma ga mummune ta hanyar rahama da jin kai Ubangiji ta'ala zai gama tsince su suma ya kasance gyauran mutane waɗanda ba za su riƙa ambatan Allah ba ne a lokacin. Allah ka sa ba mu ba zuriyanmu. To Allah ya ce wa fi Thamud.
وفي ثمود إذ قيل لهم تمتعوا. وفي ثمود إذ قيل لهم تمتعوا حتى حين فعتوا عن أمر ربهم فأخذتهم الصاعقة وهم ينظرون. فما استطاعوا من قيام وما كانوا منتصرين.
Wa fi Thamud, Allah ya ce haka ma akwai alaman imani in kuka kalli yadda aka yi da Samudawa. Idh qila lahum, lokacin da Ubangiji ta'ala ya ce a ce musu tamatta'u, to ku ji daɗi, hatta hin, a wasu ‘yan kwanaki da suka rage mu. Shine a suratul Hud Ubangiji ta'ala ya ce an ce musu ne tamatta'u fi darikum thalathati ayyam, ku zauna ku ji daɗi, duk abin da ya rage muku kwanaki 3 ne. Wanda zai musulunta an ba shi notice na kwanaki 3 ya imani da Annabi Salih, wanda kuma ba zai musulunta ba, ba zai imani da shi ba, to duk wani abin da yake so ya more da shi to kwana 3 ne notice daga Allah. Da wannan kwana ukun sun cika, Ubangiji ta'ala ya ce to komai zai kai ƙarshe a gari. Suna ganin kamar wannan abin ƙarya ne, domin ta'annuti da tambaya irin ta ƴan ƙura da suka yi ma Annabi Salih alaihi salatu wassalam. Suka kalli dutsen fa falalan dutse, suka ce in ka isa kai annabin Allah ne, ka ce ma wannan dutsen ya ɗau ciki ya haifan mana taguwa, taguwan ita ma ta zama ashara'u ce, taguwan ita ma ta zo da ciki wata 10. Ya ce idan na roƙi Allah ya kawo za ku yi imani? Suka ce idan ba ku yi imani ba za ta zama muku azaba. Suka ce kawai ka roƙi Allah, in dai wannan dutsen ya haifan mana taguwa wallahi za mu yi imani da kai. Shikenan Annabi Salih ya roƙi Allah, dutse nan take girgize ya fashe, sai ga taguwa ta fito. Taguwa ta fito cikin shiga ta ushara mai ciki wata 10. Ya ce to kun ga hadihi naqatun laha shirbu walakum shirbu yawmin ma'lum. Tunda ku kuka roƙo ma kanku, to wallahi tana da ka'ida, ta zo da doka daga Allah. Wannan rijiyar garin Za ku je ku ɗibi ruwa yau, to amma gobe shanta ne za ta je ta zira wuya ya ta ɗaɗɗake ruwan garin nan kan. Wannan shine abin da kuka miƙo ma kanku. Wa ma ursilu wannan wa ma nursilu bil ayati illa takhwifa. Ayar da muka turo ita ta taguwan, Allah ce tsoratar da su ne muka yi akan su bi mu, ba wani abu ba. Lokacin da suka tattauna suka ga kai, a ce ita wannan taguwan ita kaɗai ta shanye ruwan garin, mu kuma duk yawan mu a ce kwana ɗaya, gaskiya mu ba mu yarda ba. A sake lale. Suka tafi wajen Sale, suka ce su ba su yarda ba. Ya ce Allah ne ya sa wannan dokan, kuma wannan dokan da ya sa ai taimakon ku ne. Yau in kuka ɗebi ruwa, ran da ba ku da ɗiban tana fa shiga kowane gida kuma a tatsi nononta. Bai zan muku ni'ima ba? Ku bi wannan ka'idan a zauna lafiya. Suka ce mu muna da sauran shawara. Suka je suka yi mitin, sai aka turo na aka ce ka soke ta kawai. Ya ce to ku bar ni da ita. Idin ba aka suka tura mafi shaƙiyancinsu. Fa qala lahum rasulullahi, annabin Allah Salihu ya ce naqatullahi, wannan taguwan ta Allah ne, ba wani ke mallakanta ba. Ina fasu ya suka soke ta. Lokacin ai kaga sun tsokani Allah kai tsaye kenan. Ubangiji subhanahu wata'ala ya ɗauki mataki a kansu, bai damu da abin da ya musu ba, wala ya khafu uquba ba. To abin da wannan aka yi masamudawa kenan, su ma abin da suke ji da shi shine girman halitta da Ubangiji ta'ala ya musu, da kuma yadda su ƙwararru ne wajen gini. Ba a taɓa samun wasu ƙwararru a gini ba sama da su Samudu, domin su sun zauna a garin Hijiru, mun gane? Kuma a garin Hijiru yadda suke yin gidan a jikin dutse, kwakulan dutsen suke yi su taswirin duk abin da suke so a kai. Yanhituna min aljibali buyutan aminin ko farihin. Yadda suke kwakulan dutse su duk wani salo da suke so, sai suka ga su fa sun isa, suna da wani abu wanda yake ba a isa a yi musu, a sa musu wata doka ba, ko kuma a sa musu wani annabi wai su bi shi. Suka je gaskiya baka isa mu bi ka ba. Ubangiji ta'ala ya ce to shikenan, tunda an muku kun ce a ba ku aya, an zo da aya na gata nan ta zo, amma ba ku imani ba. He Allah ya ce wa fi thami, a halakar da aka yi da Samudawa, ƙila lahum, ce musu aka yi tamatta'u, ku ji daɗi, fi darikum, a gidajenku, thalathati ayyamin, kwanaki ne guda 3. Ubangiji ta'ala ya ba su notice, shine tamatta'u hatta hin. Ubangiji ta'ala ya ce duk dai ba su wannan notice, aka ɗaga musu wannan kafan, fa'atau an amri rabbi, sun kangare ne, sun doge, suka ƙi bin umarnin ubangijinsu. Fa akhadhatuhum sa'iqa, nan take tsawa ta kama su, wa hum yanzurun, suna gani aka yi musu wannan azaban. Fa mastata'u min qiyami, wallahi a cikin su lokacin da Allah ya halakar da su, ga su nan shemamu, ga su nan zube birjik garin. Allah ya ce fa mastata'u min qiyamin, ba wani cikin su da yake da ikon ya miƙe daga yadda yake. Domin Ubangiji ta'ala da ya aiko musu da wannan aiken, a yi lokacin da aka zo aka yi musu wannan azaban, Allah ya ce ka annahum a'jazu nakhlin khawiyani, yanda suka yi muni, yanda Ubangiji ta'ala ya sa iska ta wuji-wuji da su, aka yi musu tsawa suka dargaje, suka farfashe, gangan jiki ya rabu da kai, da hannuwa da kafafuwa, abin in ka kalla babu kyan gani. Haka Allah ya wulaƙanta su, haka ya musu. Famastata'u min qiyamin wa ma kanu muntasirin, sannan ba su zama abin taimakawa ba, ba wanda zai iya kawo musu ɗauki, ba wanda zai taimaka musu, saboda sun riga sun tsokano janibin Allah. Su ma dai a nan tarihin su ya kai ƙarshe gaba ɗaya, babu gyaulinsu a duniya. Ubangiji ta'ala nan ya ainihin kawo ƙarshen tsakonsu, su ma ba su ci gaba da yaɗuwa a duniya ba. Ubangiji ta'ala ya darkake su. Kaga kenan idan ɗan adam yana tunanin kafircin ci da Allah, kangarewan shi da shi, idan ya kashe shi kila a samu wasu su ci gaba da yaɗuwa, a samu wani, kamar yadda ake tattauna da wani kasurgumin kidnapper yake cewa wai yanzu in an kashe shi a matakin da yake ya saka wasu ƙwayaye bai da ta baba cewa kowane ƙwai kuma akwai ɗa a cikin shi.
Ya ce zai kyankyashe, zai zo ya ci gaba da addaban al'umma. Shi ba bai regretting ba, ya fi sun kashe shi za a yi, amma a wannan lokacin abin da yake cewa shi bi da ladama. Aka ce saboda me? Ya ce ya saka wasu ƙwayaye guda takwas, kuma bai da wai shakkan cewa kowane ƙwai babu ɗa a cikin shi, kowane ƙwai akwai ɗa a cikin shi. Kaga wannan me yake nunawa? Ko da an kashe shi yanzu shi kenan, kaga ba a ainihin datse yanke bayan shi ba, a'a, zai ci gaba da yaɗuwa saboda ga abin da ya dasa. To Ubangiji ta ce su waɗannan mutanen ba su bar wani baya ba. Muna fata irin masu irin wannan tunanin, Allah abin da suke tunani za su bar shi ya zama matsala cikin al'umma. Allah, kamar yadda ka kawo ƙarshen su, Allah ka kawo ƙarshen duk wani kwai da za su masa. Muna roƙon Ubangiji ta'ala da wannan azumi na muke mai tawassuli zuwa gare shi. Allah, duk abin da zai zama matsala ga bayinka masu bauta maka da tauhidi, riko da sunan annabinka, Ubangiji ta'ala boyar ka ɓoye su a ƙarƙashin ƙasa, kar ka sa su ci gaba da rayuwa a ban ƙasa. Wallahi jama'a, sai mun dage da addu'a, domin yanda zaka ga mun dage da addu'a muna so Allah ya kawo mana zaman lafiya, natsuwa da sauransu. Miyagun can fa haka suke da shiri wajen saba ma Allah da kuma shirin su ci gaba da yaɗuwa a ban ƙasa saboda kar a samu zaman lafiya. Haka suke ta ɗai, ba su da wani gizo za ka gani. Shi yasa ya kaji ko an yi wani abu a wani ɓangaren, ya kaji kuma wani abu kuma ya ƙara ɓalla. Allah ya kiyaye. Mun samu labari yau dai an ce waɗannan 'yan yara Allah ya kuɓutar da su ko? Kila labarin da gaske ne ko? Muna fata labarin ya tabbata. Ɗazu nake samun labarin aka ce waɗannan yara lallai sun kuɓuta kuma dukkan su ba wanda aka rage. Muna fata Allah ya ƙara ba mu kariya, ya kubuto da sauran 'yan uwan wanda suke hannun waɗannan miyagu, ya kasance su ma sun dawo sun ci gaba da rayuwa yadda muke yin ta. Allah ya ce wa qauma
وقوم نوح من قبل إنهم كانوا قوما فاسقين.
Allah ya ce wa qauma nuhin, da kuma mutanen annabi Nuh. Su ba a ce wa fi nuhin ba ana, eh Allah kawai ya ce wa qauma nuhin. Sai malaman tafsiri suka ce kaman al-imam ainihin Abul Aliya da Mujahid ibn Jabr da kuma ainihin Imam Qatada ibn Di'ama as-Sadusi suka ce wa qauma nuhin nan atafun ne akan abin da ya gabata a baya, ai wa ahlaka qauma nuhin aidan, watan su ma mutanen annabi Nuhu ai mun halakar da su su ma. Lokacin Nuhu, ji irin lokacin da ya ɗauka mai tsawo wajen yin gargaɗi da wa'azi da shiga lungu da saƙo har da cikin gida, dan dai ya fito da mutanen shi daga duhun jahilci, duhun shirka, ya dawo da su cikin hasken ilimi da hasken tauhidi, su bauta ma Allah su samu tsira a wurin shi. Amma kaga mutanen nan me suke faɗi? Duk lokacin da annabi Nuhu ya je musu nasiha, sai ka ga ma lullubewa suke, su lulluɓe, ba ma su san jin menene zai faɗi musu wanda Allah ya aiko shi. Ya ce duk lokacin da na je ina kiransu, ja'alu asabi'ahum fi adhanihim wastaghshaw thiyabahum wa asarru wastakbaru istikbara thumma inni da'awtuhum. Yace na kira su a bayyane, thumma inni a'lantu lahum wa asrartu lahum fa qultu astaghfiru rabbakum innahu kana ghaffara. Duk yadda suka nuna na ma Allah yake cewa na ce ku nemi gafaran Allah, wallahi sai ya gafarta mu. Bayan ya gafaran ba nan zai baku ba, yusili sama alaikum. Haka annabi Nuhu ya ce. Har aka kai dai ƙarshe Allah ya ce ya Nuhu lan yu'mina ba min qaumika illa man qad sabaqa alaihi alqawlu illa man qad amana fala tabta'is bima kanu yaf'alu. Ce ka ƙyale su, ka daina wahalar da kanka, ba wanda zai ƙara imani kuma akan haka. Amma yanzu yadda za mu yi, yadda za mu halakar da su, wasna'il fulka bi a'yunina wa wahayna wala tukhatib bil ladina zalamu innahum, za mu nutsar da su ne in ji Allah. Ubangiji ta'ala ce to kuma idan muka zo za mu nutsar da su, karkatanka karkatanka mana, wala tukhatibni bil ladina zalamu. Allah ce karkatanka in muka zo za mu nutsar da su, saboda duk wani ta'anniti da wulakanci sun ma annabi Nuhu ba.
Ɗan kira ne, wane ne da sauran duk sun ma annabi Nuhu. Ubangiji ta'ala ya ce to wallahi idan muka zo za mu halakar da su, kakka roƙe mu. To kuma abin ya kaddara har da ɗan shi na cikin shi Nuhu alaihi salatu wassalam ya yi imani ba. To kuma Ubangiji ta'ala ya ce ma Nuhu za mu halakar da mutanen garin wa ahlaka, amma za mu bar waɗanda suka yi imani da iyalanka. Mun gane? Annabi Nuhu a tunanin shi ya kaddara ɗan da yake tare da shi yana daga cikin wanda za a tseratar saboda iyalan shi. Lokacin da aka zo tufani ya zo, ya yi wa'azi, ya yi wa'azi, annabi Nuhu kawai ya ce rabbi anni maghlubun fantasir. To Allah ba an rinjaye ne yanzu, ba yadda zan yi kawai, Allah ka kawo min ɗauki. Wani malami ke cewa wani gardi an biya mai Saudiya wata rana, an gama haɗa komai, an yi bankwana da kowa, an je airport. Ya je zai zagaya, ka san abinka da ba sabon ba, da zai shiga bayin ɗaki sai ya aje fasfot ɗin a waje. Shi yana ganin fasfot ɗin na akwai, kun san a cikin biza ɗin ta dawo akwai wani signing ɗin za a ga duka da larabci ake ta yi ko da sauransu. To shi ya sa wannan diyarin Ƙur'ani ne, ya aje fasfot ɗin a waje, bai shiga da shi ban ɗaki. Wani yana zuwa ga fasfot kawai ya sun kuce, ya ɗauke wannan fasfot ɗin. Haba garbi ya ce ina ai ba irin mu ake musata ba. Yi alwala ya shiga masallaci ya raka biyu. Yana raka biyu ya zauna ya jan wurdin rabbi anni maghlubun fantasir, rabbi anni maghlubun. To ya zai nemo wannan barawan? Zai iya nemo shi? Ya ce to Allah ka nemo min shi, ya dawo min da abuna. Ya shiga masallaci ya ce wallahi kafin a ce a fara shiga jirgi daga waɗannan da aka kira jinsinsu, ya ce kawai ya gashi an taɓa bayan shi. Ya ce wallahi ban waiga ba, na ce kawai ban fasfot ɗina, ba ni fasfot ɗina. Aka danka mai fasfot ɗin shi, ya ce wallahi ban ga ya kawo fasfot ɗin ba. Ya ga ikon Allah. Malamai musulunci suka ce wallahi da abin da ya gagare ka riƙi wurdin rabbi anni maghlubun fantasir, za ka ga ikon Allah. Kamar yadda Nuhu duk duniya ta juya mai baya a lokacin, sai fa da ya yi wa'azin shekara 950 ba hutu. Walaqad arsalna nuhan ila qaumihi falabitha fihim alf sanatin illa 50 aman fa akhadhahum at-tufan wa hum zalimun. Ubangiji ta'ala ya ce Nuhu sai da ya da'awa, da'awa mai cike da matsaloli da gwagwarmaya da mishkiloli shekara 950. Shekara 50 ce kawai da'awar da babu matsala cikinta. Alfa sanatin illa 50 ama. Shi yasa ya roƙi Allah, Allah an gallabe ni, an jiraye jiɗarin jaye da ka kawo mun ɗauki. Ubangiji subhanahu wa ta'ala ya ce fa fatahna abwaaba as-sama'i bima'in munhamir. Sai muka buɗe ƙofofin sama gaba ɗaya da wani ruwa kwarara kawai yake yi. Shine ai a can hudun ya ce mene? Waƙila ya ardu bla'i ma'aki wa ya sama'u aqli'i wa ghiba al-ma'u wastawat ala wa qudiya al-amru wastawat ala al-judi wa qila bu'dan lil qawmi adh-dhalimin. Lokacin da aka fara ruwan ba ya ce ya bunayyar kan ma'ana wala takun ma'al kafirin ba. Yaron ya tsalla a guje ya ce sa'awi ila jabalin ya'simuni min al-ma. Uban ya ce la asima al-yawma min amri llahi illa man rahim. Ina ba a gama magana ba Allah ya ce fa hala bainahum al-mawt. He kawai igiyar ruwa ta ratsa ta kawai nutsar da yaron. Wa kana min al-mughraqin. Wa qila ya ardu bla'i ma'aki wa ya sama. Haka Allah ya ce ƙasa burtso da ruwanki, sama kwararo naki. Haka safinatu Nuhu ita ce ta yawo akan ruwa sai da aka yi ruwan wata 6 ba a ɗauke. Shine ai jirgin aka ce, wasu masu tafsirin suka ce da Allah ya ce wastawat alal judi, ai jirgin bata tashi tsayawa ba he a ƙasan Jordan, shine Judi. Wasu suka ce a Judi wani tsibiri ne na yashi. To ko dai ina ne yankin nan ne abin ya faru. Jama'a mun fahimta? Haka te ta yawo akan ruwa har aka gama halakar da komai da kowa. Duk wani dabba Da duk wani ƙwaro da duk wani ɗan adam da duka Allah ya ɗaukai, in dai yana cikin safinatu Nuh, to an tseratar da shi. Amma wanda ba a shigar da shi ba, to shi kenan, Allah ya halakar da duniyar lokacin. Shi yasa ko ga da Annabi Musa ya zo, Ubangiji ta'ala yake cewa mutanen da Annabi Musa ya samu a lokacin, da mutanen shi Isra'iliyu da kuma mutanen Fir'auna, duka waɗannan fa zurriyata man hamalna ma'a Nuhi, ‘yan tsirarin gyauran al'ummar da suka yi imani ne da Nuhu, suka ci gaba da yaɗuwa har aka zo wannan lokacin. Kenan kaga da a ce imani da musulunci gadon shi ake, to bai kamata a ce duniya ta ƙara yayin wani kafiri ba. Saboda ai kun ga da Allah ya tashi ya halakar da duniya ne gaba ɗaya, sai ya rage waɗanda suka yi imani ne kaɗai, kuma a cikin jirgin ruwan Nuhu alaihi salatu wassalam. To shine fa suka yi ta yaɗuwa har mu ɗin nan da muke a yanzu. To kaga inda imani ana gadon shi da musulunci, za a ƙara samun kafiri? Allah ya halakar da duniyar kafirai. To amma da yake Ubangiji ta'ala imani da kafirci ya bari in mutum ya zo duniya ya zaɓa ma kanshi, da Allah ya ce hal ata alal insani hinun min ad-dahr lam yakun shay'an mazkura inna khalaqnal insana min nutfatin amshajin nabtali faja'alnahu sami'an basira. Allah ya sa ka sami kana ji, basiran kana gani dan ka bambance. Ya ce inna hadainahu sabil imma shakiran, hanyar da shi dan ya ce wala tajid aktharahum. To he Allah ce imma shakiran, in ka zaɓe ta ka yaki shi dan, zaka zama shakir kenan, mu'minin muslim. Wa imma mene? Allah ka kiyaye. Manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya faɗi wani hadisi, hadisul qudsi, ya ce Ubangiji subhanahu wata'ala ya faɗa yake cewa inni khalaqtu ibadi hunafa, ni da na tashi halittan bayina, inji Allah, na halicce su ne waɗanda suke karkace akan duk wata hanya gurɓatatta, amma miƙaƙƙu a hanyar da nake so, hanyar tauhidi, hanyar kaɗaita ne. Shine khalaqtu ibadi hunafa. Sai manzo sallam ya ce sai Allah ya ce fajtalat lahum shayatin. Da lokaci ya tsawo bayan wucewan Adam, bayan wucewan Idris, mun gane, kafin zuwan Nuhu, sai shedanu suka zo, fajtalathum, sai suka karkatar da su shedanu bayan wucewan waɗancan annabawa. Domin wani sahabi ya tambayi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ya ce a Adamu nabiyun? Manzon Allah ya ce huwa nabiyun wa malikun. Adamu annabi ne kuma mai sarauta. Mun gane ko? Sai ya ce wa Idrisu nabiyun? Annabi Idris annabi ne? Ya ce nabiyun wa malikun, eh, annabi ne kuma saraki. Mun gane ko? To sai sun ƙara tambayar manzon Allah wa Nuhun nabiyyu? Sai ya ce Nuhun nabiyyu wa rasulun. Annabi Nuhu shi annabi ne sannan kuma manzo. Jama'a mun gane bambancin waɗancan biyu. A lokacin mutane suna akan fidirar Allah, shine asalin tsarkin halittar Allah da yake so a tabbata a kai, ba mai saba mai ke. Mun gane ko? To shi yasa wannan ba za ka ji wasu dokoki ba a ce wanda ya kaza kaza, wanda ya duk waɗannan shari'at ɗin lokacin ba su ainihin yaɗo ba, a fara aiko annabawa da su ba. Amma lokacin Nuhu shine aka fara samu Ubangiji ta'ala bayan ya halicci bayi ya ce khalaqtu ibadi hunafa fajtalat lahum shayatin wa uhillat lahum ma haramtu alaihim. Sai suka zo suna halasta ma mutane abin da ni Allah na haramta musu, inji Ubangiji ta'ala. Wa hurrimat alaihim ma ahallat lahum, sai suna haramta musu abin da kuma ni na halasta musu. Wannan duka suna yi ma lam unzila bihi sultana. Ubangiji ta'ala ya ce wannan abin ban saukar da wata hujja akai ba akan cewa su shedanin su haka. To daga wannan lokacin he Ubangiji ta'ala ya aiko Nuhu alaihi salatu wassalam, shine ya zo yana kiran mutane, inni da'awtu qaumi laylan wa nahara. Yana kiran mutane safiya da dare, yana nuna musu ga abin da Allah ke so, ga abin da Allah bai so.
Jama'a mun fahimta? To shine da suka kangare suka ƙi, sai Allah ya halakar da wannan mutanen a wannan lokacin ta hanyar tufan, wannan ruwa da aka yi. Bayan Allah ya ce ma Nuhu ya ƙera jirgi. Ƙera jirgin, Annabi Nuhu shi ya fara ƙera jirgi a duniya, ya sassaƙa jirgi irin na katako. Ubangiji subhanahu wata'ala ya koya mai duk yadda zai fasalin jirgin. Shi yasa ya ce wasna'il fulka bi a'yunina, ka ƙera jirgin muna kallon ka, muna nuna maka yadda za ka yi, wa wahayina, sannan muna maka wahayin yadda abubuwan za su kasance. Annabi Nuhu ya zo ya ƙera jirgi, ya tambayi Ubangiji ta'ala, to in za a yi ma jirgin nan ki ya tashi, ya za a yi? Sai Allah ya ce ka ce bismillahi majariha. Kana faɗin haka to zai tafi. Idan muna so mu kwana ya za mu ka ce wa musa'a. Idan za a tsaya fa ka ce inna rabbi la ghafurur rahim. Shikenan. Na ga wani injiniya a nan ABU aka yi shi, ya kera wata fitilla. Da aka zo ana interview da shi, fitillan ba ta da makunni a jikinta. Ita fitillan da ta ji motsi kawai za ta kama. To lokacin da aka zo ana hira da shi, shi wani bature da ya zo yana so ya tattauna da shi, shi ba musulmi ba ne. To shi kuma wannan yaron sai aka yi sa'a ya je islamiyya, sai ce ana so a kunna fitilan nan naka ya ake yi? Sai ce ka ce bismillahi. To kun ga a cikin bismillahi ai akwai sauti da zai fita ko? To shi kaɗai ya isa ya kunna fitilan ta kama. Ne yana faɗin bismillahi, bature yana faɗin bismillahi, wannan iskar da ta fito kawai ya sa fitilar sai ta kama. Wannan shi ne sanadiyar musulunta shi. Ce bismillahi menene wannan? Aka ce ai sunan Allah ne. Wane ne zakir? Eh, to waye da waye aka yi mai bayani. Sai ce to shi ma kawai zai musulunta, yana so ya kofi ɗin wannan ilimin a bashi shi, shi ma ya je da bismillah ya ci gaba da yada a ƙasarsu. Kun ga an isar da saƙon musulunci kenan ko? Wannan yana daga cikin waɗansu al'amura da za ka ga mu musulmai in mun yi riko da su ko, to in wani wanda ba mu ba yana da ƙwarewa a irin wannan, to he ka samu namu yana sama da nashi. Mun kawo kisan Annabi Sulaiman alaihi salatu wassalam da ya gayyaci wancan matan ta zo, ta ga gashi an yi daɓe da lu'ulu'u kamar ruwa ne, ta yaye kwaurinta aka ci ta da fasi a nan gurin, ko ba haka ba? Ai aka mai da ita ba ƙauyiya. To lokacin da Annabi Sulaiman yake kafa hujja da meye yasa aka mai da wannan matan doluwa, duk yadda ake faɗin fadarta a duniya tana gaban duk wani fada a wannan lokacin. Annabi Sulaiman ya ce wa mu wa utina ilma min qabliha, an ba mu ilimi kafin ita, sannan wa kunna mene. To duk yadda aka samu profession zaka ga wanda yake da ilimin addini in aka kwatanta shi da wanda bai da ilimin addini a wannan abin da suke, sai kaga yana gaban shi, saboda wa utina ilma min qabliha wa kunna. A cikin kissan annabin Allah Sulaiman din da wannan ifrit da wannan lokacin da Annabi Sulaiman ya ce ayyukum ya'tini bi arshiha qabla an ya'tuni muslimin, ba ifrit ya fara cewa ba ana atika bihi qabla an taquma min maqami wa inni alayhi laqawiyyun. Sai ya ce qala alladhi mene indahu ilmun min alkitabi. Kaga ifrit ya ce zai ci ko, sai aka ga wannan ya aka ce a'a, wani wanda yake da ilimi min alkitabi na littafin wannan lokacin ya ce ana atika bihi qabla an yartadda ilayka tarfuka, zan je in ɗauko ma kafin ka kyafta idan ka dawo. Kaga wancan bai da wannan ilimin kenan, amma wannan fa yana da ilimin, sannan yin imani da Suleiman. Wancan yin imani da Suleiman babu ilimi, wannan ko ya haɗa ne, kila mun gane. Sai ya kasance yayi aikin ƙasa da yanda wancan yake tunani zai yi shi. To shine malaman musulunci suka ce duk yadda aka kai aka komo a profession da za a samu wani yana da imani, wani bai da imani, pagan ne ko wani addini yake bi gayi nan, in ka kwatanta su sai ka samu wannan mai imanin mai musulmin wallahi sai ya sha gaban wancan. Wannan kuma wani kaso ne daga Ubangiji subhanahu wata'ala, haka yake ma Allah mun gode. Wa qauma nuhin min qabl, Ubangiji ta'ala ya ce mutanen annabi Nuhu ma min qablu, ai min qablu, wato tun gabanin wannan labarin da muka ba da, Su labarinsu ya gabata, innahum kanu qauman fasiqin, domin su ma mutane ne masu saba ma Ubangiji ta'ala, masu fita daga da'a, shine al-fisqu kenan, watan fita daga da'ar Ubangiji subhanahu wata'ala. Su ma sun fita, ai ahlaknahum, Ubangiji ta'ala ya ce mun halaka su, su ma nan labarinsu a nan ya kare, nan kuma kisan ta kare. An Allah da kuma nan ya kamata a ce mun dakata. Abinda muka faɗa wanda ya zama daidai, Allah ya ba mu lada, inda muka kuskure Allah ya gafarta mana, ya sanya mu cikin ƴantattun wannan watan. Akwai tambayoyi guda biyu. Ta farko, bayan sallama ya ce ina fatan alkhairi, mu ma muna maka fatan alkhairi. Tambaya na akan a nan ya ce akan abin da ya shafi shirka ne. Kamar yadda muka sani, Allah shine mai rayawa kuma shine mai kashewa. Wai malam, idan wani ya ce maka zai kashe ka sai ka tsorace shi, shin da gaske mutum ya yi shirka a nan kenan, duk da mutum ya san Allah ne mai kashewa da rayawa? Wannan shi ne tambayar shi. Wannan tambayar da ka yi cewa lallai ka yi imani Allah shi ke kashewa, shi ke rayawa, amma wani lokacin Allah yakan sa sanadin kisa a hannun wani, imma dai ya kasance mugu ne ko kuma ya kasance a'a, ba da mugunta aka yi ba, kila da kuskure. To a kisa da ake ta mugunta, kamar yan fashi su kama mutum su kashe shi, ko kidnappers, ko kuma ce wani mushiriki ne ya ma mutum tsafi, ya mai tsubbu, ya mai asiri, ya mutu. To in irin wannan tsoron kake faɗi a waɗannan babin, maganar abin da ya shafi ka tsoraci mugu, tsoro irin na ɗabi'a, to wannan bai fita cikin milla ba, tsoro irin na ɗabi'a. A kisan Annabi Musa alaihi salatu wassalam,